Akwai kuma sunaye wanda suke shamilai, wato su suna shiga kowace irin buƙata, kamar su ya hayyu ya qayyum. An fahimta? Ya hayyu ya qayyum, su wannan komai sai ka buga da su sai ka yi, sai ka samu, saboda ismul azam ne ya hayyu ya qayyum, saboda ismul azam ne komai sai ka buga da ya hayyu ya qayyum sai ka yi. Eh, shi wannan zai shiga nan, zai shiga nan. Eh, an fahimta? Saboda kaf kaf madarin rayuwa duniya da lahira tana tsaye kan wannan sunayen ne guda. Duk abin da ya tsaya da qayyum ya tsaya. Duk abin da ka gani sarayanin qayyumiyar Allah cikin komai ita ta samar da abu. Da Allah ya zare qayyumiyarsa cikin kowane abu ne sai ya zama babu komai. Saboda haka alhayyu kuma duk rayuwa daga wannan sunan ake madadin rayuwa. Alhayyu to daga wannan sunan ake madadin dukkan rayuwa. Ya hayyu ya qayyum. Saboda haka shi yasa Nana Aisha Allah ƙara mata yadda tace Asifu bin Barkhiya da zai kawo gadon Bilkisu wannan sunayen ne ya amfa, kuma su ne su yayi istigraki cikin su kawai shikenan ya kawo. Saboda dama aikin da su za a yi sai da rayuwa sai da kuma qayyumiya. Saboda haka kawai istigraki cikin wannan sunaye kawai aka bashi dama halara ta yi aikin. Wannan sunayen ne suka yi aikin, ba shi ba ne. Shi dai kawai an fitar da abin ta cikinsa ne. An fahimta? Saboda a nuna tsananin kusancinsa da Allah. Amin. Ka ji dalilin da ya sa aka kawo innaka hamidun majidun a salatul ibrahimiya, saboda abin da ka roƙa a yi hamdu ne da majadu, ka roƙa wa annabi sai ka ce ya ƙara mai. To da aka kirawo Allah da sunayen da ake aikin a gurin. Shine za ga mutum yana ta fafutuka, da ka zo an baka wani wanda ya san makama ya ce maka yi kaza yi kaza, kana yi sai ya gani kaman kai aikin da kanka. Makama ce da ya nuna maka ga yanda ake yin makamar, yi kaza yi kaza, da ka yi cikin taimakon Allah sai ka ga an wuce gurin, saboda shi ya san makama ta sanin yadda al'amarin yake. Amin. Saboda haka fa zikiru hadhil ismaini al-majid akira da bi salati alaihi munasibun tamaman, ya dace ƙwarai da gaske. Wa zalika li anna min abdabi du'a, yana daga ladaban addu'a, kama qala Ibn Hajar wa gairuhu afwan, kama yadda Ibn Hajar ya faɗa da waninsa, an yi hutama, ya ce yana daga ladabin addu'a wadda yake sawa a amsa ta, to a cika wannan addu'ar bima yunasibuhu min asma'ihi ta'ala, da sunan da ya dace da wannan addu'ar. An fahimta? Wani kake so ya riƙe maka bashi, ya baka bashin ka yaƙi, an buga an buga, to in ka roki Allah, in ka roki Allah ka kira Jabbaru Qaharu. An fahimta? Jabbaru mai tilastawa kenan. An fahimta? Me shine mai tsarawa, mai tada ɗori, mai tada karaya da wai duka Jabbaru ne. Qaharu kuma wanda yake mai rinjaye. To in ka sai ka dinga saka Jabbaru da Qaharu, kana neman ya tilasci wane biya ni bashi na. An fahimta? Wane ya cinye min bashi na, ka ja Jabbaru Qaharu ka ce Allah ya tilasta mai ya biya ni. An fahimta? Da ijaba ta haɗa ya ga ya kama ba shiri sai ya kasa bacci. To yayi ta ganin wannan suna biyo shi in ya kwanta bacci da gudu da makami, ana yana farka da ihu, kaga ko ba dole ya biya ga kuɗin ka ba, ko ya ga ka sa wuka zaka yanka shi. Nan ko ba kai ba ne zaka yanka shi. An fahimta? Sunayen Allah kake ta kira, kake da daddare kana ta bugawa, sai ta tashi da ihu, kaga ba shiri zai zo in ijaba ta wada, abin da zai ta gani kenan wallahi, sai ya kasa bacci. To Jabbaru qaha, an fahimta? To ai ba laifi ba ne ba, bashi kake bin sa ya kiya baka, taimakon sa kai ma. Annabi sai ya ce unsur akaka zaliman aw mazluman, ka taimaki dan uwanka azzalimi ko wanda aka zalunta. Suka ce a wanda aka zalunta dai mun san yana buƙatar taimako, amma shi azzalimi wani taimako zaka yi mai? Yace ka hana shi zaluncin. To yanzu ya tabi da bashin mutane a kansa, kiyama yaya kenan? Sai ka taimake shi ya biya, da Allah ba taimakon sa kai ba. An fahimta? Sai kai sai ya biya mutane haƙƙinsu. Eh, amin.
Lima fiha min at-tawassuli an yuktaba ma min asma lima fiha min at-tawassuli, don a cikin akwai tawassuli bima yujibu ta'jil al-ijabati. Kaji ko inji Ibn Hajar, da abin da yake wajabta gaggawar samun amsawa. Wallahi wani lokacin addu'a rashin sanin makama ne, sai ai ta bugawa ta ki. Wallahi dan makama ka dan kaucewa, kamar dan haɗi ne, dan haɗa nan, haɗa nan, haɗa nan, ka tashi na abu ya tashi. Ko ya ka kauce, yadda kaga kiran lambar waya, idan zaka kira Malam Audi a lambarsa 080 ne farkon lamba, yayi ka sa 090, sai ta ƙarshe sai ta tafi can, ka gani ya tai wani guri can, an fahimta? Eh, ƙarshe ta kira maka can wani Christopher a Enugu, kai kuma Malam Audi kake nema. Ka ga me? Ka ɓace wa hanya. To nan ma haka ne addu'ar kana yi, shi Allah ya wakilta masu, ba fa shi Allah ya fi ƙarfin shine zai maka wani abu. Duk sunayen nan an wakilta wanda za su yi hidima abun, wanda za su maka. Kawai shi Allah izini zai musu, abin da ka nema din ya musu izini ai ma, shikenan sai ai ma. An fahimta? Da ya ce ai maka abin ya dace da mashi'a. Yawwa, shine kawai abin da za a jona ka da wanda ka kira ya maka abu. Har da kaga haka haka yake. Da an yi su suna ta nema, wane bawanka yana nema, ya Ubangiji ai mai kaza, wane ne bawanka yana nema ai mai kaza, ya ce ai dama ya sani, ya san kana nema din, amma dai ya wakilta su wayannan su ne masu hidimar. To ana yi da an ce an yi musu izini ai mai, shikenan su kuma an ba su kuwar tasarrufi. Abin nan direct za a yi ma, in direct ne kawai shikenan sai a yi maka direct ta inda aka so. Idan kuma ta wani ne, to su ne za su zo zuciyar wani, kawai su shiga cikin zuciyar wani rikakken attajiri, kawai sai a motsa zuciyar a ce cire 100,000 ka ba wani. Bilal Azum haka kawai zai bulbule ya kira kai cewa na zo ka karɓi kaza dolansa. An fahimta? Sai ya baka wallahi haka kawai. Yadda ka ga haka duka haka ake al'amuran nan na Allah. Shi Allah ya fi ƙarfin duk wani wa'ina abu, duk ya sa wakilai, mala'iku kenan. Su ne aka yadda ka gani an wakilta mala'ikan karɓar rai, mala'ikan kaza, maluku kuma shi aka bawa raba arziki. Da arzikin duniya yana da lahira yana hannun maluku. Ba afuwan, ba maluku ba, Mika'il zanci. Mika'il shi maluku shine na wuta, Ridwanu na aljanna. Shi ko Mika'il da arziki shine aka wakilta, muwakkalun bil arzaki kenan, shine zai yi wannan. Maluku Mika'ilu, eh, shine muwakkalun bil arzaki. Daga duk wannan abubuwan haka suke kawai, in baka san maka kai ta bafutuka, ana ta banda ma da ka gane makama ka zauna ɗaya biyu uku da taimakon Allah sai a ga ijaba ta sai ta wada da an yi sai ta wada. Na'am. Yawwa, su ma haka suke, su ma haka abin yake, haka Allah ya tsara lamar. Eh, Allahumma amin. Wattafa'ul bi husulil matlubi, da fata wajen samun abin nema. To zai ba da misalan addu'o'i na annabawa da suka yi da na Qur'ani, wanda in an yi buƙatar sai kaga an cika addu'ar da kiran suna na Allah wanda ya dace da abin da aka roƙa. Dan mu ƙara riƙewa, ka dinga gane wannan addu'ar da na yi meye samfurin buƙatar, kuma wane suna ne na Allah ya dace da ita. An fahimta? Sai ka ce to a jaya kaza adadi kaza, in an yi to Allah ya sa wane mana kaza, wane mana kaza, wane mana. An fahimta? In ija bala'i ne, wata musiba ce ta ba ga ya dafi nan ba, wata musiba ce ta ake so ta ije, Allah ya ije ta ƙwaya, sai a ce ya dafi, Allah ya ije mana dafi. In an ce 12, to adadin falakai ne, burje guda 12 da suke kewayawa wannan kawakibu sayyara suke kewaya su, adadin shikenan. Sai a ce to ya dafi 12, Allah ya ije mana abu kaza. To ka roƙi sunan da ya dace da buƙatar da ka roƙa.